Ne kashi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheyin idanun ta zuba ma wayar ta ga sunan Maidin aboki yana yawo a saman screen ɗin wayar. Ɗan ƙaramin bakin ta zumburo gaba ta murguɗa baki ta ki ɗauka. Ta saci kallon Abu daga baya ma kallon gefenta, sai ta kashe kiran haɗe da kashe wayar ma gabaki ɗaya. Tana sakin kukan da san bata san dalilinsa ba. Abu ya riƙo ta yana cewa, "Subhanallahi daughter, menene? Waye kira ki ya ɓata miki rai? Ki shiru to ɗiya albarka." Shiru Mubina ta tana sauke ajiyar zuciya. Haka Abu ya ci gaba da lallaɓa ta tare da kwantar mata da hankali har suka isa airport ɗin. Kamal ganin ta kashe kiran gabaki ɗaya sa ya ɗan harzuƙa ya ce, "Wallahi ba zan kuma kiran ki. Abin ki ya ishe ni haka, haba yarinya sai masifa tsiya. Ko miki fushi to me na miki? Bar mana shida na tafi Madina, sai jibi na biyo jirgin asubahi na dawo. Direban kawo ya kamun motar," ya faɗa yana kwashe wayoyin sai na zuba aljihu ya ɗauki makullin motar sai ya fice cikin takunsa na izza da ƙasaita. Tare da ɗan ɗingishinsa da ya zai masa kamar ado ya fice. Yana fitowa shiga motar sai ya fuske ta da ƙarfin gaske. Ya nufi gate ɗin makarantar yana zuba horn. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fice a guje. Ya nufi gidansa, yana zuwa ya ɗauki duk abin da yake buƙata ya kama hanyar Madina. Yana murza stiyarin mota cikin ƙwarewa yake zuba uban gudu kamar zai tashi sama. Su Mubina ba su wuce 20 minutes ba da zuwa aka fara sanarwa matafiya su shirya. Aiko Mubina da Abla da Amra da Basma sai kuka suke sun rungume ta. Da ƙyar Umfa da Kabir suka ɓamɓare Mubina daga jikinsu. Mubina ta ƙwace ta rungume Sagir tana kuka. Shi ma hawaye yake, haka ya samu yana lallashin ta har ta ɗan tsagaita ta sake shi ta rungume Mamu. Sai fa da ƙyar Umfa ya janye ta, shi da Kabir suka nufi jirgi da ita. Abu ya musu sallama ya bi bayan su. Mamu hawaye take ta rungume Basma da Amra wanda suke kuka kamar ransa zai fita. Sagir ya rungume Abla yana lallashin ta. Umma da Ibrahim sai haƙuri suke ba su. Har cikin jirgin Kabir ya shiga sai da su Umfa suka zauna yana rungume da Mubina. Sun sa ta a tsakiya shi da Abu. Kanan Kabir ya rankwafa ya mata kiss a goshi ya ce, "Sauka lafiya ƙanwata, fata alkhairi." Ya ɓoye hawayen da ya fara taruwar masa ya juya ya fito. Mubina tana kiransa. Yaya Kabir bai juyo ba, nan suka fara bata baki ta shiru dan ba ƙaramin kunya Abu take ji. To su Mamu da Sagir, Ibrahim, Kabir, Umma wacce hawaye wanke ma fuska duk suna tsaye suna jiran jirgi ya ɗaga. Bayan minti 15 jirgin su Mubina ya cira sama. Mubina ta rantsa idanunta, jikinta na rawa ta ce, "Umfa, hajijiya nake ji, sanyi nake ji." Umfa ya rufa mata mayafin da ake ajiyewa domin mai jin sanyi ya rufa. Ya rungume ta gamgam. Ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Idanunta a lumshe lokacin jirgin ya yi nasara keta sararin samaniya. Yan rakiya suka ɗunguma zuwa gida, kowa ransa babu daɗi. Ga Abla ta ishe su da kuka. Mubina, sauka lafiya, fatan alkhairi. Da misalin ƙarfe 8 na dare jirgin su Mubina ya sauka a Heathrow Airport, London. Mubina ta jiga ta gaji matuƙa saboda aman da ta yi ta yi sosai. Ta galabaita sosai dan ma sun tsaya a Dubai ne kusan 3 hours kafin a musu juyen jirgi. Suna sauka daga jirgin suka nufi gun kayan su. Abu na riƙe da hannunta, babu abin da ke buƙata irin ta yi bacci. Bayan an gama musu bincike da ya kamata suka nufi gun da aka tanada domin masu tarban nasu. Tun daga nesa Umma ya tsinkaye su Ummi da Majid da Salim mijin Sabila ɗin. Mubina cikin sanyin ta haɗi da kasala ta saki murmushi a hankali ta ce, "Umfa, ga su yaya Majid da Ummi, ga Azima da Alim na." Ta faɗi tana janye hannunta cikin na Abu. Da sauri sauran ɗan kuzarin nata da bai taka kara ya karya ba ta nufi gunsu da gudu. Abu da Umfa hakan ta yi musu daɗi. Ummi ma da gudu ta nufo gun Mubina suka rungume juna. Salim ya iso gun Umfa ya ba su hannu suka yi musabiha cikin farin ciki ya ce, "Sannu ku da zuwa. Maraba ku da shigowa ƙasar London, gari mai albarka." Su Umfa suka dariya suka rungume juna su uku. Majid da iso ya gaishe su yana murna sosai. Azima, Alim kuwa murna ganin Mubina suke sosai. Haka ta kwatantawa su amma sai ta kasa. Amin ya bata dariya. Majid ya ce, "Ai ba za ki iya ba baby." Sabila ta isa gun su Umfa ta gaishe su cikin farin ciki. Papa Salim ya ce, "To bismillah mu je mota mai isa gida. Mubina sanniya gajiya?" Mubina ta ɗan yi murmushi ta ce, "Papa, akwai gajiya da jikina ciwo yake yi." Majid yana riƙe da hannunta, ita kuwa tana riƙe da hannun Alim. Suka ɗunguma gun mota, kowa sai kallon sa yake abin sha'awa. Wata haɗaɗɗiyar mota ce suka shiga suka tafi gidan. Tun daga gate ɗin gidan na yaba da gidan na Papa Salim, masha Allah ba laifi, gida ya haɗu ta ko'ina. Gida dai a ƙasar wasu ba taku ba. Ya haɗu duk da bai kai ginin ɗaya daga ginin Umfa har Abu ba to amma kuma gidan da yayi kyawun matuƙa. Suna fitowa daga mota Mubina ta ce, "Wow brother Majid, wallahi gidan ya haɗu ko ina, masha Allah, ga wani irin sanyi mai daɗi haɗe da raɓa. Gwanin daɗi, ka san ina son sanyi." Dariya suka mata. Umfa ya ce, "Masha Allah." Haka suka shiga ciki, wani ƙaton falo ne mai kyawun gaske da wasu manyan-manyan kujeru, ƙamshi sai tashi yake. Da sallama suka shigo fada. Suna shigowa Mubina ta nufi saman kujera ta kwanta. Sabila da kanta ta shigar ma da su Umfa kayan su ciki, ta kai ma Mubina kayan ta ɗakin ta dan da ita za su zauna saboda laulayin da aka ce na damunta. Majid ya saka Mubi gaba da surutu, hannunsa na riƙe da ce, "Broda, jikina ciwo yake min."
Majid ya ce, "Sannu, bara a haɗa miki ruwan gumi ki shiga, za ki ji daɗi sosai." Kai na ɗaga masa ina lumshe idanuna saboda abokina ya faɗo min a raina. A hankali na ce, "Brother, ka samo min layi na nan ƙasar ko ka bani wayar ka, zan kira mamu da Anta Amra, ka ji ko?" Majid ya ce, "Okay baby, bari ki wanka tukunna." Kai na jinjina na lumshe idanuna, tunanin kurma fal a zuciyata. Ga kiwon mamu da Abla da yaya Kabir da Anti Amra, ga mai wannan ya missing ɗinsa sosai. Baki na ɗan turo gaba na ce, "Ni wallahi ɗan kurma zan yi kuka idan ban ji murmushin ka ba. Yau zan yi kewanka sosai." Majid ya ce mini, "Wane ne hakan kuma?" Banza na masa dan ban san magana ta fito ba. Su Umfa nan suka zauna ana ƙara gaisawa. Ummi ta je ta haɗa ma Mubina ruwan wanka, ta zo ta ja Mubina ɗin. Wani bedroom ne mai kyawu. Bata lokaci ne ma zai da kyawunsa. Bayan ta sa na cire kayana, ta bani towel ta ɗaura, ta ja ni har cikin toilet ɗin ta ce da ni, "Maza shiga ciki ki gasa jikinki, ki wanka, ki zo ki ci abinci, ki kwanta ki huta, okay?" Kai da jinjina mata yana kallon kyawun bathroom ɗin. Bayan ta fita na cire towel ɗin na shiga cikin bath ɗin. Ruwa ne mai ɗumi sosai, na shige cikin ruwan na lumshe idanuna. Ina jin daɗin yadda yake ratsa ni. Na jima sosai a ciki kafin nake wankan na fita. Sallah ne bayan na gama na shirya cikin dogon riga maras nauyi. Ko ta kan gyaran gashi na ban ba. Na faɗa gado ina lumshe idanu sai ga Ummi ta ce, "Wow baby, kin kyau, ya tashi mu je mu lunch. An dafa maki taliya fara da." Ai ban ma san lokacin da na miƙe ba cikin murna da farin ciki na rungume Ummi na ce, "Thanks my Ummi, mu je na ci sai na kwanta ko?" Halin muka fito duk suna kan dining, su Umfa ma sun yi wanka sun yi sallah. Zama na kusa da Umfa ina haɗiyar yawo ganin taliyar da manja har da yaji. Papa Salim ya ce, "Baby, sannu, ya gajiya, kin yi sallah kuwa?" Kai na ɗaga masa na fara cin taliyar sosai. Abba ya ce, "Daughter, ki ci a hankali, kin ji ko?" Kai na jinjina masa cike da kunyarsa. Haka su ma suka fara cin abinci wanda da girkin gargajiya da na zamani. Ummi Sabila ta musu lemo iri-iri. Bayan sun gama cika tumbinsu ne suka koma can falo ana hira. Mubina ko bacci ya ci ƙarfinta. Umfa ya ji daɗin yadda bata yi amai ba. Ummi ta kai ta ɗaki ta ce ta kwanta. Tana so ta ce a bata waya ta kira, amma kuma bacci ya ci ƙarfinta. Haka dai ta yi bacci saboda ɗan kurma na manne a cikin ranta. Ba ma ya ɗan kurma ɗin. Su Umfa kuwa sun jima sosai suna hira. Umfa yana tambayar Aisha da Nabil su da yake suna da aure, gashi Aisha ba cikin garin take ba. Nabil ko yayi tafiya. Ummi Sabil nan take ma asalin bayani gaban su Umfa. Salim ya tausaya Mubina sosai, ya kuma jinjina Umfa da ya amshi kaddara. Ba su karan yaron ba, ba kuma su zubar da cikin ba. Haka mahaifin yaron ya burge wanda ya iya ya burge shi wanda ya iya tattakowa ya rako Umfa din har London, ya kuma nuna son cikin sosai. Sai misalin ƙarfe 12 su Umfa suka kwanta. Ummi da yaran da su ma suka rufe ciki gun Mubina suka kwanta. Ummi ta rungume ta tsama a jikinta tana mai cike da tausayinta. Majid kuwa kasa bacci yana jin ina ma za a bashi auren Mubina bayan ta haihu. Wallahi yana son yarinya, komai nata ya masa. Yana son mace irin ta, yar siririya mai ɗauke da kayan alatu, ga hips da mazaunai matasa, ga ƙirji cike fam, ga ta yar faratas balarabiyar asali, ga gashi. Juyi ya gyara kwanciyar sai ce, "Baby Mubi ita komai nata ta fita daban, amma Allah ya tsine wannan kwarton da ya rubta min yar uwata. Brother Nabil, kada ka bani shawara ya zan yi na mallaki baby Mubina ne?" Ya faɗi yana rantsa idanunsa. Wannan kenan. To kamar saboda gudun da ya bai ɗauki lokaci mai tsawo ba ya iso garin Madina. Dama kuma ya kira kawunsa ya faɗa masa yana tafi. Aka shirya masa girki na gargajiya mai rai da lafiya. Ana la'asar ya shigo, wanka kawai ya yi sallah. Bayan sun gaisa da su Yumna ya kwanta saboda tsabar ciwon kan da ke damunsa. Ga tunani ya cika zuciyarsa na Mubina, amma ya ɗauki alwashin ba zai kira ta ba sai ta neme shi idan za ta rage gasa shi da masa wulaƙanci da take, amma tana manne a cikin ransa. Duk numfashinsa da bugun zuciyarsa yana tuna ta ita da bebinsa. Sai dab da magariba Kamal ya tashi wanka ya fito suka tafi masallaci shi da kawu Jafar da Anwar. Tsaye Umaima take gaban dressing mirror tana sanye da doguwar riga ta atamfa. Blue ce mai ratsin baki mai haske, ɗinki ya fito mata da kyan diranta. Daidai misali ta yi kyawu, ta ci uwar kwalliya, tana sanya turare a jikinta sai murmushi take yi. Zuciya ta fari ga ta ga Kamal ɗinta wanda take jin idan babu shi a duniyarta za ta iya mutuwa. Nafisa ce ta shigo tana murmushi ta ce, "Ka ji amarya ya Kamal, irin wannan ɗaukan wanka haka kamar zaki je cin gasar sarauniyar kyawu." Umaima ta yi dariya ta yi fari da ido ta ce, "Anti, ai dole wallahi, dan baki san yadda nake jin yaya ba ne ba wallahi ba." Dariya suka sanya Umaima ta ce, "Anti, kalbi na ya dawo daga masallaci ne?" Nafisa ta dariya ta ce, "Eh, sun shigo mana, ai sun jima da dawowa. Ke baki sallar isha'i ba ne? Suna falo ba yanzu kuwa na je na tambayar ki." Ihu Umaima ta kama hannun Nafisa suka fice. Zaune suke cikin da ɗan falo an jera abinci nan tsakiyar falon, saman kafet an shimfiɗa wata leda babba mai kyau. Sai aka ɗora kulolin abincin da plate plate ɗin wanda za a zuba ma kowa abincin. Kamar sanye yake da farar jallabiya, kansa ba hula, gashinsa sai walƙiya yake. Kyakkyawan sajen fuskarsa wanda ke kwance tsaf ya sha gyara. Da daɗin ƙamshin jikinsa na tashi a jikinsa. Yana kusa da kawu Jafar.
Anwar kusan sa, sai Yumna matar kyakkyawa ce da ita, fara za ta kai shekaru 45, amma saboda jin daɗi ba za ka ce ta wuce 38 years ba. Auta Rahina zaune jikin Kamal ɗin tana masa zuba, yana ta faman murmushi. Umaima cike da takunta na matashi da take ji da kanta suka shigo falon, bakinta ɗauke da sallama. Kamal ya ɗago yana amsa mata sallama yana murmushi. Umaima ta zauna kusa da Yumna cike da murna, ta kashe murya ta ce, "Yayana, barka da zuwa, ya hanya?" Ta faɗi tana kallon sa kamar za ta cinye sa. Kamal ya ce, "Ni na yi fushi ai sai yanzu zaki min sannu da zuwa, da kina ina ne da?" Ya faɗi yana janye idanunsa a cikin nata yana mara Raihana wasa. Umaima ta ce, "Allah ya Kamal, ga daɗi nan kusan ka, shi yana ni zuwa, wai ka gaji bacci kake yi fa." Ta faɗi a ɗan sakalce tana leƙen fuskarsa. Yumna ta ce, "Ai ke ce kin fiye shirme, zaki hana shi bacci ne kawai." Kawu ya ce, "Bar ta mana Kamalu, ka rabu da Raihanatu, za ta gajiyar da kai, ka ci abinci maza." Kamalu ya ce, "Kawu, ni dambu fa yau nake so wallahi." Nafisa ta dariya ta ce, "La yaya Kamal, wallahi shine Yumna fa ta maka fa." Kamal ya ce, Ke tsohuwa Nafisa, ban son ƙarya, zan zane ki da cikin nan fa." Dariya Umaima ta ce, "Allah yayana, da gaske kuwa, bar na yi maka, bar ma ne sabin ɗinka." Ta faɗa tana miƙewa. Anwar ya ce, "Ke wani yarinya akwai rawar kan tsiya wallahi." Umaima ta zumburo baki gaba ta ce, "Yaya Kamal, ka gan shi ko?" Kamal ya ce, "Ba ruwanka yaya. Waya Umaima yi sabin ɗina." Ya faɗi yana ma Anwar gwalo. Yumna ta murmushi ta shiga zuba ma kowa abin da yake so. Anwar ya ce, Ba dai Umaima bace ba da hawan kai kaɗai ba za ta ishe ka ai." Kawu Jafar ya ce, "Babu ruwanka, sun fi kusa su da za su kasance inuwa ɗaya ba." Ya faɗi yana murmushi. Kamar da bai gane zancen bayan murmushi ya ce, "Kawu, ka bar shi, ɗan sa ido ne ai." Umaima ta haɗa ma Kamal lambun shinkafa, ya ji zogale da albasa ga yaji mai daɗi. Gefe wani shinkafa da miyar hanji, ga sinasir da miyar taushe. Ta zuba masa lemon zoɓo ga fruit na kankana. Aiko Kamal ya zage fara kwasan gara yana mai cike da farin cikin samun girkin nan. Umaima sai kallon su take daɗi kamar ya kashe ta. Su ma 'yan gidan duk shi suka ci sosai, sun nutsa sai ba cikin saƙin shi suke yi. Nafisa ce kawai take cin shawarmar da kawu ya sayo. Bayan sun kammala ne aka kwashe kayan, kowa ya wanko hannunsa, suka ci gaba da hira. Kamal bai wani jima ba ya makawu salama ya ce bacci yake ji zai kwanta. Ai ko Umaima ta masa rakiya daga ƙofar bedroom, ya sa ya kafe ta da tsumamman idanun sai ce, "Umaima, ki je ki kwanta, ni ma bacci zan yi, okay?" Umaima kasa jure kallon Kamal da saboda wani irin sinadari ne a cikin ƙwayar idanunsa masu matuƙar jan hankalin duk wata mace mai lafiya, za ta ji ta shiga wani irin mugun yanayi. Nan take ta faɗa tarkon ƙaunarsa. A shagwaɓe ta ƙarasa kusansa, kanta a sadde ta yi saurin shigewa jikinsa ta rungume shi gam ta ce, "Yayana, to ai ba mai hira ba fa tunda ka zo fa da yamma fa, gashi zaka bar ni kai bacci." Ta faɗi tana sakar masa kuka. Kamal ko cikin sauri ya janye ta daga jikinsa yana faɗa, "Uzu billahi minash shaitanir rajim. Umaima, kar ki sake runguma ta, idan ba haka ba za mu ɓata da ke. Kin san zan daina miki magana ma na fasa ɗaukan kiran ki wallahi kwata kwata." Ya faɗi yana yin da hannunta ya nufi kujerar falon ya zauna da ita, ya zauna a can nesa, ya zuba mata kyakkyawan idanunsa masu shegen dafi a ciki, ya ce, "Ba za ki daina kukan ba? But ba ma wannan ba, me aka miki na kuka? Ba gani ba gaban ki ba, me zan miki kuma to?" Umaima ta haɗiye kukan ta ɗago ta ce, "To yaya, ba kai ba ne ba ka ƙi ka kula ni ba?" Murmushi ya ce, "Okay, sorry, zan kula ki, na gaji, ina son hutawa ne. Share hawayen ki, gobe ma ina nan, sai jibi da asuba zan ɗauki hanya, maza je ki kwanta." Cikin farin ciki Umaima ta dariya ta miƙe ta ce, "To yaya na, bari na maka kiss a kumatu, please." Kamal ya watsa mata wani shegen kallo haɗe da harara, ba shiri ta fice da gudu. Tana dariya ta ce, "Good night yaya na, much love." Ta faɗi tana barin falon. Har suka yi da Anwar zai shigo ya zungure ta aka yi ce, "Mayya, sai na faɗi ma daɗi." Ta ruga a guje. Kamal ko baki ya taɓe ya ɗaga kafaɗa ya shige bedroom, ruwa ya sakar ma kansa ya shirya cikin kayan bacci, ya feshe jikinsa da turare ya faɗi a saman bed. Anwar da ke tsaye gaban dressing mirror yana fesa turare ya gama shiri. Kamal ya ce, "Sai ina kuma?" Anwar ya dariya ce, "Broda, zan ɗan fita mana, ai mu yanzu garin ma ya waye." Kamal ya taɓe baki na lumshe ido cikin sanyin murya ce, "A dawo lafiya." Anwar ya ce, "Amin." Yana dariya ya fice. Kamal juyi ya fara, kowane bugu na zuciyarsa da Mubina yake buga. Kawai dai zai dake ne ya bata sati ya ji ko za ta neme sa. Zai yi ƙoƙarin kiran Hafsat ta rinƙa samo masa labarin ko Mubina na lafiya, ta tafi London ko bata tafi ba. A haka ɓarawo ne bacci ya ɗauke shi, zuciyarsa a can shiga gajiya, ko sallar nafila bai samu damar yi ba. To a shegari a birnin London kan Mubina da wani irin zazzaɓi ta shiga amai, abin gwanin ban tausayi. Sam ta kasa cin komai, an bata magani ma zazzaɓin ya ƙi sauka. Umfa hankalinsa duk a tashe, yana jin anya zai iya tafiya ya bar yarsa a cikin wannan halin kuwa. Dole sai asibiti suka nufa da ita, suna zuwa aka shiga bata taimakon gaggawa. Ciki iko Allah aman ya tsaya saboda allurar da aka mata a cikin drip, ga zazzaɓin shi ma ya lafa. Ta samu bacci lokacin su Umfa da Abu suka samu nutsuwa. Papa Salim da Sabila suka lallaɓa su suka yi breakfast, suna kwatanta musu kowane irin ciki da yadda yake zuwa. Ƙarfe 2 aka sallamo saboda ta ji sauƙi sosai.
Har sai da ta ci wake da shinkafar ta ma kafin suka baro asibitin. Har baturiyar doctor ɗin tana tsokanar ta. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.